Buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Ƙaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. A can Abuja, misalin ƙarfe 1 daidai na dare, Mubarak yana kwanciya a gadonsa yana bacci cikin kwanciyar hankali kamar bai da wata damuwa. A hankali Ramlat ta turo ƙofar ɗakin nasa ta shigo, sai da ta tsaya a kansa ta ƙare masa kallo tare tabbatar da cewa baccin nasa yayi nisa. Kafin ta juya ta nufi closet ɗin kayansa. Buɗewa ta yi tare da ciro wani akwati, ta ajiye shi a ƙasa tare da rufe closet ɗin, sannan ta sunkuya ƙasa ta buɗe akwatin. Ido na zaro waje sakamakon ganin wasu maƙudan kuɗaɗe a cikin jakar a cike tab, gaba ɗaya daloli ne na Amurka, babu kuɗin ƙasar Najeriya. Murmushi Ramlat ɗin ta saki tare da miƙewa tsaye, sannan ta ɗauki jakar ta fice daga ɗakin. Kai tsaye compound ɗin gidan ta nufa, ta ci gaba da tafiya har sai da ta isa bakin gate ɗin, sannan ta sanya hannu ta buɗe gate ɗin. Wani mutum ne a tsaye a ƙofar gidan ya rufe fuskarsa, baka iya ganin komai sai ƙwayar idonsa. Gaba ɗaya kayan da yake jikinsa baƙi ne. Mika masa jakar ta yi ba tare ta yi magana ba. Kallon juna suka yi, da alama maganar ido suke yi. Shi kuwa Mubarak cikin baccinsa ya ji kamar alamun mutum ya shigo ɗakinsa ya fita. Tashi ya yi tare da nufar wajen kunna wuta. Kunnawa ya yi sannan ya ƙare wa ɗakin kallo, amma bai ga kowa ba ko kuma wata alama da za ta nuna cewar wani ya shigo ɗakin. Ji ya yi hankalinsa bai kwanta ba, kawai sai ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗakin. Falon gidan ya nufa inda ya ga ƙofa a buɗe. Mamaki ne ya lulluɓe shi, domin kuwa shi dai ya san cewar ya rufe ƙofar da zai kwanta, amma gashi yanzu ya ga ƙofa a buɗe ga kuma wuta a kunne. Ƙarasawa yayi ya kashe wutar, sannan ya janyo ƙofar ya rufe. Ɗakin Ramlat ya nufa, ya kama handle ɗin ƙofar zai shiga, sai kawai ya ji wani haushi ya rufe shi. Ya ji baya son shiga ɗakin. Juyawa yayi ya nufi ɗakin sa tare da jin wani mugun bacci ya lulluɓe shi. Har ya shiga ɗakin zai rufe, sai kawai ya ji ihun Ramlat tana kwala masa kira. Ai kuwa da gudu ya fito daga ɗakin nasa tare da nufar ɗakin ta. Yana shiga ya tar da Ramlat ɗin a durƙushe a ƙasa tana faman rusa ihu. Ƙarasawa yayi inda take ɗin yana kiran sunanta cikin tsananin ruɗewa tare da tambayar menene ya faru. "Ramlat, menene ya same ki? Ki sanar da ni," ya faɗa yana mai ɗago da ita. Rungume shi ta yi, sannan cikin kukan kissa ta fara magana tare da ƙara shigewa jikinsa. "Mubarak, wasu mutane su uku ne suka shigo ɗakin nan yanzu nan suka fita, kuma na ga kamar jakarka a hannunsu. Ka bi su, na san ba su fita daga gidan nan ba." Ta ƙara shi maganar tana nuna masa ƙofa. Ai kuwa da gudu Mubarak ɗin ya fita a ɗakin, inda ya tarar da wuta a kunne sannan ƙofa a buɗe. Wani shu'umin murmushi Ramlat ɗin ta yi tare da bin bayan Mubarak ɗin, ita ma tana ɗan sakin kukan munafurci. Harabar gidan Mubarak ɗin ya nufa, kuma still gate ɗin a buɗe yake, an cire sakatar gate ɗin ma. Mai gadi ne ya fito daga ɗakinsa hannunsa riƙe da buta. Ai kuwa shi ma da gudu ya ƙarasa wajen uban gidan nasa yana tambayar Mubarak ɗin lafiya kuwa. Ko kallon sa Mubarak bai yi ba, sai ma hannu da ya sanya ya buɗe gate ɗin. Yana buɗewa ko ya hango wata mota baka tana barin cikin estate ɗin. Dafe kansa yayi tare da durƙushewa a wajen. Ƙarasowa Ramlat ɗin ta yi wajen tare da cewa, "Ka tashi mu shiga gida Mubarak, kaga dare ne yanzu sosai," ta faɗa tana mai miƙar da shi. "Madam, me ya faru ne haka? Naga oga hankalinsa a tashi." Wani banzan kallo Ramlat ɗin ta barga masa tare da cewa, "Dalla kauce ka bawa mutane hanya wanda bai san aikinsa ba. Ni ban ga amfaninka a cikin gidan nan ba wallahi. Tunda har kana gidan nan wasu za su shigo har cikin gidan nan, har ɗakin baccin mu su ɗauki abu, amma baka sani ba. Kana can ka wani hangame baki kana bacci," ta faɗa tare da kama hannun Mubarak ɗin suka nufi cikin gida, suka bar mai gadi a tsaye baki a buɗe cikin tsananin mamaki. Shi kuwa Mubarak har a sannan bai iya magana ba, domin shi mutum ne da idan ransa ya ɓaci baya son yin magana. Suna shiga cikin falon Ramlat ta buɗe baki da niyyar yi masa magana, cikin sauri ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu, domin kuwa ita kanta haushi take bashi. Ɗakinsa ya nufa, ita ma Ramlat ɗin bin bayansa ta yi za ta shiga. Cikin sauri ya turo ƙofar ɗakin tare da danna mata lock, domin ko a halin da yake ciki a yanzu kadai cewa kawai yake buƙata. Bayan Ramlat ɗin ta ja da sauri, ganin saura kirs Mubarak ɗin ya buge mata baki da ƙofar. Bin ƙofar ta yi da kallo cikin takaici, sannan ta shiga buga ƙofar, don a gaskiya tana buƙatar Mubarak ɗinta a yanzu. Gajiya ta yi da buga ƙofar ganin Mubarak ɗin bai da niyyar buɗewa. Durƙushewa ta yi a wajen, a haka bacci ya zo ya awon gaba da ita. Shi kuwa Mubarak yana shiga ɗakin, banɗaki ya nufa ya ɗauro alwala, sannan ya fito ya kabbara sallah. Bayan ya idar ya zauna akan sallayar ya shiga.
Gajero addu'o'i ta neman mafita. Ba shi ya tashi daga kan sallayar nan ba sai da aka kira salatin farko. Kafin ya shafa addu'a ya miƙe ya sake ɗauro wata alwalar ya yi raka'atayn alfijir. Kafin ya shafa addu'ar ya miƙe ya sake ɗauro alwala ya yi raka'atayn alfajr, sannan ya fice ya nufi masallaci. Yau ta kama Juma'a inda saura kwana ɗaya ɗaura auren Yaya Abdul da Salma. Gaba ɗaya gidaje biyun cikin farin ciki suke. A haka ɓangaren Salma ma farin ciki duk ya biya mamaye ta. Sai dai kuma yau tun wayewar gari take jin wani irin matsanancin faɗuwar gaba. Gaba ɗaya mood ɗinta ya canja. Kana ganin ta zaka fahimci wani abu a tattare da ita. A haka dai ta wuni duka takure. Ummanta babu irin tambayar da bata yi mata ba, amma amsa ɗaya ce, babu komai. Ita ma bata san me yake damunta ba. Haƙura umman nata ta yi da tambayar tata, ta ƙyale ta tare zuba mata idanu. Ita ma Didi babu irin tambayar da bata yi mata ba, amma amsar da ta bawa umma ita ta bawa Didan. Kawai dai ta sanar da su cewar tun safe da ta tashi take jin faduwar gaba. Didin ce ta ce ta rinka addu'a a zuciyarta, insha Allah babu abin da zai faru da ita sai alkhairi. Karfe 8 na dare aka aiko ana kiranta, inji Yaya Abdul. Mamaki ne ya cika ta ganin ga wayarta a hannunta amma bai kira ta ba, kuma ya saba idan zai zo baya aiko kowa, wayarta yake kira. Wasu lokutan ma a cikin gidan suke hira. Haka dai ta tashi tare da sanya hijab ɗinta, sannan ta fita jikinta duk a mace. A ƙofar gidan ta tarar da shi akan mashin ɗinsa yana jiranta. Ƙarasawa inda yake ɗin ta yi, bakin ta ɗauke da sallama. Cikin daddaɗar muryarta amsa mata yayi yana mai juyowa tare da zuba mata idanu cikin matsanancin tausayinta. Shiru ne ya biyo baya bayan amsa sallamar tata, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Shi Yaya Abdul tunanin hanyar da zai bi wajen sanar da ita abin da yake ransa yake yi, inda ita kuma Salma tunda ta tsaya a wajen ta ji faduwar gabanta na ƙara tsananta. Ƙarfin hali ta yi tare da sauke limsassun idanuwanta akan Yaya Abdul din, sannan ta ce, "Yaya Abdul, sannu da zuwa. Yauwa Salma, sanni a gida, ya shirye-shiryen biki?" Ya Abdul din ya faɗa yana mai kafe ta da idanu. "Alhamdulillah Yaya Abdul, shirye-shirye ana ta fama, ya naka?" Ta faɗa cikin karyewar murya, domin kuwa duk bayan wasu sakanni faduwar da gabanta yake yi ƙara tsananta yake. Shiru yayi bai amsa ba tare da juyar da kansa ya kalli gefe, sannan ya fara magana da cewa, "Salma, ina so dan Allah ki bani aron hankalinki a nan, sannan ina son ki fahimci maganar da zan faɗa miki, domin kuwa kin san a rayuwa bawa baya iya kaucewa kaddararsa." Tunda Yaya Abdul ya fara magana, Salma ta ji kamar yana ɗiban ruwan zafi yana watsa mata. Gabanta kuwa ci gaba yayi da bugawa kamar ana buga ganga. Ɗagowa ta yi ta kalle shi da idanuwanta suka fara tara ruwan hawaye, domin kuwa Salma ba daga nan ba wajen ruwan hawaye. Sannan ta ce, "Yaya Abdul, kar ka damu da ni. Na san dukkan abin da zaka faɗa min alkhairi ne, sannan na san ba za ka faɗa min abin da zai ɗaga min hankali ba. Don haka ka sanar da ni ko ma menene, a shirye nake da inji." Wani mugun tausayin Salman ne ya ƙara rufe Yaya Abdul, yana jin kamar ya fasa faɗa mata abin da zai faɗa mata, amma ya zai yi, dole zai faɗa mata domin hakan shine kawai mafita. "Salma, ina so don Allah ki yi haƙuri. Abin da zan faɗa ba wai don in saka ki a damuwa ba ne. Salma, da a ce akwai yanda zan yi da zan yi in goge duk wani abu da yake shirin faruwa a yanzu, amma ki yi haƙuri Salma. Kin san ina son ki sosai, don haka ba zan taɓa yin abin da zai cutar da ke ba ko kuma ya sanya ki a cikin damuwa ba. Salma, ina son mu haƙura da juna domin kuwa rayuwar aure da ni da ke ba zai taɓa yiwuwa ba." Saboda saurin dakatar da shi Salman ta yi, cikin rawar jiki ta fara magana. "Yaya Abdul, don Allah bana son irin wannan wasan. Don Allah kar ka ƙare min irin wannan wasan, bana so kaji," ta faɗa cikin karyewar murya. Shi dama ya san tabbas hakan ce za ta faru, amma babu yanda ya iya, dole ya rabu da Salma ko tana so ko ba ta so. Gwanda ya bar ta ta je ta auri wanda za su haihu su hayayyafa. Juyo da kansa yayi ya zuba mata idanu cikin idanunta, sannan ya ci gaba da magana. "Salma, ki kalli cikin ƙwayar ido na, shin kin ga alamar wasa a cikin ta?" Kallon idanun nasa ta yi, sannan ta yi saurin jijjiga masa kai. "To Salma, kamar yadda baki ga wasa a idanuna ba, to tabbas ba wasa nake miki ba. Salma, ina so dan Allah mu haƙura da juna, saboda idan na aure ki a yanda nake Salma, ban miki adalci ba, saboda ke mai lafiya ce, ni kuma ban da lafiya." Ya ƙara she maganar cikin goge hawayen da ya zubo masa. Saurin dafe kanta Salma ta yi, sanin ta fara ja da baya baya, tana jijjiga kai cikin zubar hawaye. Magana ta fara kamar wata zautacciya. "Yaya Abdul, me na yi maka? Idan har wani abu na yi maka, kamata yayi ka fito ka sanar da ni, amma ba ka biyo ta wannan hanyar ba. Yaya Abdul, dan Allah ka yi gaggawar ƙaryata min abin da kunnuwa na suka ji daga gare ka. Ka sanar da ni mafarki nake yi ba gaskiya ba ne. Yaya Abdul, kar ka manta gobe ne aure na da kai. Yaya Abdul, please kar mu yi wa junan mu haka dan Allah Yaya Abdul." Sai kuma ta yi shiru, sai gani yayi ta yanke jiki ta faɗa a ƙasa. Da gudu ya ƙarasa kanta tare da tallafo ta, ya ɗaura kanta akan cinyarsa. Jijjiga ta yake yi tare da kiran sunanta, amma ko alamar motsi ba ta yi. Cikin tsananin tashin hankali ya ɗauke ta yayi cikin gidan nasu da ita. Su Umma suna zaune a tsakar gida suna ƙulla dubulan Ɗin biki sai gani suka yi Yaya Abdul ya shigo gidan ga Salma a hannunsa kamar marare. Cikin tsananin tashin hankali Didi ta tashi tare da nufo Yaya Abdul ɗin tana tambayar sa me ya faru. Kasa bata amsa yayi, sai ma ƙoƙarin shimfiɗe Salman da yake yi akan tabarmar take shimfiɗe a tsakar gida. Ita kuwa Umma su man zaune ta yi, ta kasa cewa komai, sai bin Yaya Abdul ɗin take yi da ido kamar wata kurma. Abdul, ka sanar da ni mana me ya faru da Salman, ina maka magana kamun shiru kamar ba da kai nake ba. Didin ta faɗa tana mai girgiza Salma. Shi ko Yaya Abdul bai samu damar bawa Didi amsa ba, sai ma nufar wajen randa da yayi ya ɗebo ruwa a cikin kwaf. Juyawa yayi ya nufi inda Salman take, ya shiga yayyafa mata ruwan. Wata doguwar ajiyar zuciya Salman ta sauke kafin a hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Da Yaya Abdul ta fara tozali, saurin rintsa idanta ta yi kafin kuma a hankali ta ƙara buɗe su tare da zuba su akan Yaya Abdul ɗin. Duk wani abu da ya faru ɗazun kuma ya shiga dawo mata tiryan tiryan. Miƙewa ta fara ƙoƙarin yi inda Yaya Abdul ɗin ya taho da sauri zai ɗaga ta. Saurin ɗaga masa hannu ta yi alamar dakatarwa, sannan ta juya ta kalli inda ummanta take bayan ta gama miƙewa zaunan. Umma, ki ce wa Yaya Abdul ya fice ya bar cikin gidan nan, bana son ganin sa. Ta faɗa tana mai nuna inda Yaya Abdul ɗin yake tsaye da hannunta. Saurin kallon juna Didi suka yi da Umma cike da tsananin mamakin maganar Salma. Shi ko Yaya Abdul bai yi mamakin abin da ya ji Salman ta faɗa ba. Salma, ban fahimta ba, kin san kuwa me kike faɗa? Tukunna ma ba wannan ba. Ni fa kun kulle min kai. Abdul, wai me yake faruwa ne? Umman ta tambaya tana kallon Abdul ɗin. Umma, dan Allah idan ba so kuke zuciyata ta buga ba, to ku ce wa Yaya Abdul yayi gaggawar barin gidan nan. Umma, wallahi ba na son ganin sa. Ta ƙara she maganar tare da fashewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Kallon Umma Yaya Abdul yayi sannan ya ce, Umma, ku yi haƙuri, dukkan abin da za ku ga Salma tana yi ba laifinta ba ne. Dan Allah kar ku ga laifinta, komai za ta yi ni ne na jawo. To ni Abdul, ka sanar da ni abin da ya faru mana. Har ya sanya Salman suma bayan lafiya kalau ta fita daga gidan nan. Didi ta faɗa tana mai kai dubanta wajen Salman da take zaune sai dirza kuka take yi. Sun koyar da kai Yaya Abdul ɗin yayi kamar ba zai ce komai ba. Can kuma sai ya ɗago kansa ya fara magana da cewa, Umma, dan Allah ku yi haƙuri da abin da za ku ji na faɗa muku. Na san ba lallai yayi muku daɗi ba, amma babu yanda zan yi, dole ce ta sanya zan faɗa muku. Sannan abin da zan faɗa ɗin dan Allah ina so ku kalle shi da idon basira. Shiru yayi na ɗan wani lokaci tare da sanya hannu ya goge hawayen da yake shirin zubo masa. Kaga Abdul, wai me haka ne? Kawai ka fito ka sanar da mu abin da yake faruwa mana. Na gaji da wannan kwana-kwanar da kake min. Umma ta faɗa da alamar ranta ya so maɓaci. Umma, ina so na sanar da ku cewa na fasa auren Salma saboda wani dalili da na bar wa zuciyata. Kuma ku sani ba wai na yi haka ba ne don na tozarta ku ko kuma na tozarta Salma. Hakan da zan yi shine kawai adalcin da zan iya yi wa Salma. Ba zan so na auri Salma a yanda nake ba, saboda idan na yi haka to na shiga haƙƙinta. Tunda ya fara magana, Didi da Umman Salma suka kafe shi da idanu cikin tsananin mamaki. Ta wani ɓangaren kuma suna ganin ƙarfin halinsa da har ya tsaya a gabansu yake iya faɗa musu cewar ya fasa auren Salma. Ita kuwa Salma kukanta ne ya tsananta, tana mai jin zuciyarta kamar za ta fito fili tsabar ɓacin rai. Kafin kuma lokaci ɗaya kamar an zare mata dukkan wani ɓacin ran da take ciki. Sannan ta ɗago ido tare da sanya hannu ta share hawayen da suka zubo mata. Ta kalli Yaya Abdul ta fara magana da cewa, Yaya Abdul, ban taɓa sanin cewa kai marar kunya ba ne sai a yau, tunda har zaka iya tsayawa a gaban iyayena ka faɗa musu cewar ka fasa auren yarsu. Amma babu komai, kamar yadda ka buƙata ɗin za a yi hakan. Ko da son ka zai kashe ni na haƙura da kai, ko da kuwa kai ɗaya ne ya rage namiji a duniya, wallahi tallahi na haƙura da kai Yaya Abdul. Don haka duk wani kaya da ka san naka ne a cikin gidan nan ka aiko a kwashe maka abinka, sannan ka fice mana a gida, bana buƙatar ganin ka. Ita kuwa Umma wani kuka ne ta ji ya taho mata inda ta fara yin sa babu ƙaƙƙautawa, sannan cikin kukan ta fara magana da cewa, yanzu Abdul, irin tozarcin da zaka yi mana kenan, tun da baka ce ka fasa auren Salma ba sai ana igoba ɗaurin auren ku. Me muka yi maka Abdul? Me kake so mu faɗa wa mutanen da muka tara? Da wani ido za mu kalle su? Sannan kana maganar dalili, dalilin kaɗin banza, dalilin kaɗin wofi. Mu dai tozarci iya tozarci ka riga da ka gama yi mana shi, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta faɗa tare da sanya bakin zaninta ta goge hawayen da suka zubo mata. Shi ko Yaya Abdul buɗe baki yayi da niyyar yin magana, sai dai maganar tasa ce ta katse sakamakon wata uwar tsawa da Salma ta daka masa, sannan ta fara magana. Abdul, ka fice mana daga gida mana tun kafin raina ya gama ɓaci, tun kafin na yi abin da za a zo ana da na sani wallahi. Juyawa Yaya Abdul ɗin yayi tare da ficewa a gidan gaba ɗaya, yana jin zuciyarsa tana Masa wani irin zafi. Wani ɓangare na zuciyarsa kuma yana cewa bai kyauta ba, yayin da wani ɓangaren yake cewa abin da yayi ɗin nan shine daidai. Kuka Umma take yi sosai kamar an aiko mata da mutuwa. Ita yanzu wannan wani irin tozarci ne a ce ‘yarta tilo ana gobe ɗaurin aurenta ango ya fasa. Da wani ido za ta kalli mutane ta ce musu an fasa ɗaurin auren Salma? Didi ma sosai abin da Abdul yayi din ya bata mata rai. Da ƙyar ta samu ta rarrashi Umman Salma ɗin suka yi shiru, sannan ta kalli Umman Salma ta fara magana da cewa in Allah ya yarda, kamar yadda aka sanya auren Salma a gobe, to a goben za a yi shi babu fashi. Ko dai kawai mu je mu ci gaba da shirye-shiryen biki. Ta faɗa tana mai ɗaukar wayarta tare da dialing number ɗin Mubarak. Bugu ɗaya ya ɗauka inda suka gaisa. Tambayarsa ta yi ƙarfe nawa zai taso a goben. Ya ce mata insha Allah kafin a ɗaura aure. Da to kawai ta amsa masa, sannan ta ƙara jaddada masa cewar ya tabbatar ya ƙaraso kafin lokacin ɗaurin aure, sannan suka yi sallama. Umman Salma ce ta kalli Didi sannan ta buɗe baki da niyyar tambayar ta. Saurin dakatar da ita Didin ta yi, ta fara magana da cewa na san me kike shirin tambaya ta ko? To ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu matakar ina raye ba zan taɓa bari a tozarta ku ba ko kuma a wulaƙanta ku. To me ma amfani na a duniya idan har na bari kika tozarta? Dan haka kamar yadda na ce muku, mu ci gaba da shirye-shiryen biki kawai. Insha Allahu gobe goben nan za a ɗaura wa Salma aure da Mubarak. Dan Allah kar ku watsa min ƙasa a ido. Na daɗe ina son haɗa auren Mubarak da Salma, amma kuma ganin irin soyayyar da ke tsakaninta da Abdul ɗin shi yasa na bar abin a raina. Amma yanzu ga ni da ƙoƙon barata, amincewar ku kawai nake buƙata. Didin ta faɗa tare da haɗa hannayenta alamar neman alfarma. Cikin sauri Umma ta kamo hannun Didi sannan ta fara magana cikin muryar kuka. Didi, ki daina haɗa ni da Allah, domin kuwa da kai da kaya ai duka mallakar wuya ne. Don haka ke mai iya zartar da kowane irin hukunci ne akan Salma. Gaskiya Didi, bani da abin da zan ce miki sai godiya. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Saurin rufe mata baki Didi ta yi tana rungumo ta jikinta cikin rarrashi ta fara magana da cewa ya isa haka Asma'u, kar ki damu, kin wuce haka a wajena. Ni dai fata na Allah ya sa hakan ya zame musu alkhairi. Sannan ke kuma Salma, idan har kin ji a ranki ba kya son Mubarak, ki yi gaggawa sanar da ni dan ba za mu yi miki dole ba. Ta ce Didi, dukkan abin da kika tsara a kaina daidai ne, domin kuwa ke ɗin kamar mahaifiya kike a gare ni. Yadda ba zan bijirewa umarnin ummata ba, ke ma ba zan taɓa bijire miki ba. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Na gode sosai Didi. Salman ta faɗa tare da miƙewa ta nufi cikin ɗakinta. A can Abuja Mubarak yana zaune a ɗakinsa shi shi kaɗai, da alama ya yi zurfi a duniyar tunani. Wayarsa take ringin amma bai ma san tana yi ba. Sai da aka kira sau biyu, a na uku ne ya ji kiran. Ɗago wayar ya yi tare da duba mai kiran nasa. Sunan Faruk ne ya bayyana baro-baro akan wayarsa. Cikin sauri ya ɗaga wayar tare da karawa a kunnensa tare da yin sallama. Hello Faruk, ya ne? Ya faɗa yana mai gyara zamansa tare da kishingida. Daga ɗaya ɓangaren Faruk ya ce Mubarak, lafiya ƙalau, ya gida? Lafiya alhamdulillah. To masha Allah, ka san me yasa na kira ka? Faruk ya jefa Mubarak ɗin tambayar. A'a, sai ka faɗa. Yawwa, game da maganar da muka yi kwanaki ne akan zan ƙara bincike akan Ramlat. To alhamdulillah na sanya an fara yi min bincike akan gidan nasu. To sai dai har yanzu wanda na bawa aikin ban ji wani feedback daga gare shi ba. Amma insha Allah idan na shiga garin gobe zan neme shi, sannan ni ma zan fara nawa binciken. Shiru Mubarak yayi yana sauraron abin da Faruk ɗin yake faɗa masa tare da jin wata ƙaunar abokin nasa tana ƙara ratsa dukkan wani sassan jikinsa. Jin da Faruk ɗin yayi Mubarak ɗin yayi shiru ya sanya yi tunanin ko baya jin sa ne. Hello Mubarak, kana ji na kuwa? Saurin amsawa ya da faɗin eh Faruk, ina jin ka fa. Gaskiya Faruk, babu abin da zan ce da kai sai godiya. Indeed you are a good friend. Nagode sosai da kulawarka gare ni. Allah ya saka da alkhairi ya bar mu tare. Allah kuma ya faranta maka kamar yadda kake ƙoƙarin faranta min. A'a, kar ka damu Mubarak. Ai ka wuce haka a wajena wallahi. Yanzu ya maganar tafiyar tamu gobe? Eh, ni sai da ka faɗa min ma na tuna. Aziri ta ce dan Allah in samu na isa da wuri. Ka san gobe ne auren Salma. To ta ce na isa kafin a ɗaura aure. Don haka fitar asuba zami tunda ɗaurin auren sai ƙarfe 11. Oke, to shikenan, Allah ya kai mu goben. Da haka suka yi sallama. Ramla ce ta shigo ɗakin inda ta nemi waje kusa da Mubarak ta zauna, sannan ta fara cewa Mubarak, sannu da hutawa. Ɗazu ka ce na zo kana son magana da ni. Kallanta yayi sama da ƙasa sannan ya miƙe tsaye ya fara zagaye ɗakin kamar ba zai ce komai ba. Sai can kuma ya juyo ya fara magana. Tambayar ki nake so na yi, da fatan zaki bani gamsasshiyar amsa. Ina jin ka Mubarak, faɗi tambayar ka. Ramlat, game da abin da ya faru jiya ne. Na san ƙofar falo da hannuna na rufe ta. Sannan ƙofar ɗaki na ma na rufe ta na kuma shigo da kiɗin. Na san babu wanda yake da kiɗin ɗaki na idan ba ke ba. To babban abin da ya bani mamaki ya kuma ɗaure min kai shine ya aka yi wasu suka samu kiɗin ɗaki na har suka buɗe suka shigo. Abu na biyu kuma, ya aka yi suka iya buɗe ƙofar falo suka shigo? Ya faɗa yana mai kafe ta da idanu. Ita ma shi take kallo tun da ya fara magana ta kafe shi da ido cike da tsananin mamaki. Tunanin mafita ta fara yi inda take Dabara ta faɗo mata. Ɗago idanuwanta ta yi, sannan ta fashe da kuka tare da fara magana cikin kuka. "Mubarak, na gaji da abin da kake min a cikin gidan nan. Yanzu tsakani da Allah Mubarak, zargi na kake yi na haɗa baki da wasu sun shigo gidan nan sun maka sata? Haba Mubarak, menene riba ta idan na yi maka haka?" Ta ƙara shi maganar cikin tsananin kuka. Hankalin Mubarak idan ya yi rubuto gaba ɗaya ya tashi, domin kuwa a rayuwarsa bayan mahaifiyarsa babu wadda ya tsani ya ga ɓacin ranta kamar Ramlat. Kawai dai halinta ne baya so. Cikin sigar lallashi ya fara cewa, "A'a Ramlat, kin ga ni fa ba haka nake nufi ba. Kawai tambaya ce na yi miki, amma ki yi haƙuri ki daina kuka don Allah." Ya faɗa tare da janyo ta jikinsa, sannan ya shiga bubbuga bayanta. Ramlat kuwa an samu abin da ake so, haka ta ƙara narkewa ta ci gaba da zuba masa shagwaba. Sai da Mubarak ya tabbatar ta haƙura ta daina kukan kafin ya ce mata zai je ya yi sallah ya dawo. Tashi yayi ya fice ya bar ta a ɗakin nasa, shi kuma ya nufi masallaci. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar